أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan wa al'umma manzana sallallahu alaihi wasallam, mafi mahajjata da yawa sun tafi, su ne suke da ayyuka a cikin wannan ranakun da kuma ibadodin wanda shara ya sharanta masu yi. To mu da Allah bai kaddara mun tafi ba, to akwai ibadodin da ake so mu yi su a nan, wanda kowane aikin da ya ƙunshi alheri an ba mu dama. Shi manzana sallallahu alaihi wasallam wani irin halitta ne daban fiye da halittu Allah game da fasaha da bayani da irin ginin da Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam. Kalma guda zai ƙunshi alheri mai yawa. Fada ya yi aiki alheri a cikin wannan ranakun daban yake alheri. To alheri faɗi na gare shi. Kai mumini, an faɗa wannan kalman don ka zabura, don kai ma zuciyanka rayu na yin aiki alheri kuma da aikata shi. Wani zai ce abin da za a yi shi a cikin wannan watannin abin da ya shafi masu kuɗi ne, da masu zuwa hajji ne, masu zuwa umra ne, masu layya ne. Sau shi talaka me ya shafe shi? To shi sa manzo Allah ya faɗa kalman da alheri ya shafi kowa. Duk inda ka kai da talauci, ai gaida mutane ma suke fuskanka, ka gaida yan wanka, ka je ziyara yan wanka, ka mutunta yan wanka da kalma mai kyau, shi ma alheri ne. Saraka ba wanda zai fita a cikin wannan kalman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi. Saboda haka yi kokara gan cewa an aikata alheri a cikin wannan. Tilawan Kur'ani ne, dama kana yi, ka ci gaba da yi. Zikir safe da yamma, na firfiri rawatib wanda da kana yin sa, kamar da hankali ana yin sa. Shi abin da ya shafi layya da yake gaba za mu yi bayaninsa. Shi kuma abin da ya shafi alheri, ya alheri na miskini, a ciyar da miskinai da akwai hali, kuma sadda zubinci. Duk wurin da ka san cewa da kai da yan wanka ko gaisuwa ba kwa yi, ka dubi kalman da manzana sallallahu alaihi wasallam amfani da shi alheri, ka san gaida yan wanka da yafi masu babban alheri ne. Gidanka baka adalci, munafiki na cikin iyalinka, ka dan canja, ka adalci, ka yi abin da zai kawo zaman lafiya gidanka. Mace da Allah ya gyarbe ta da fitinan kishi da mugunta, ba ta su ta gan kishiyanta wala 'ya'yan kishiyanta ko da sun mutu, saboda cikakken mai hasada, mahasada ne. A roki Allah cikin wannan wata ce Allah ya sauka maki, ba ka kabri na jiran ki, za ki yi bayani. An ce ki yi kishi ma ba za ki yi ba. Menene kishi ne? Gaban namiji ne kuke ta fama da shi, a ta adawa mara mana, kuma lahira ai ba zai sauraren ku ba. A ringa yafiya da afuwa shine daidai. Wasu matan makafirci suke yi da zina akan kara masu kishiya, akan ta mallaki miji. Mijin din mai aure suna ne, ba shi ka bar auren ba ka samu Allah ba. Saboda haka wannan ranaku ranaku ne mai girma wanda ya kamata muminin kirki ya aikin da zai masa amfana. Kuma kowane shekara inda ana gan cewa Arafa zai fada Asabar ko ranaku, shi a ga ana ta surutu, a samu wasu malamai suna fatawa ko ya dace Arafa, azumin Arafa ya dace da Asabar ko wannan ranaku ya kara yi shi, saboda hadisi ya tabbata manzana sallallahu alaihi wasallam hana yin azumi rana Asabar.
To mutum zai fatawa ya auna ya duba yana yaya magabata manyan malamai suka fassara hadisi. Ba inganta hadisi ba, fassara hadisi shine gayan ibada. Isnadin da abubuwan da ake yi, ijtihadin malamai su tabbatar maka hadisi, amma ma'anan hadisin shine gaya. Shi ka duba rayuwanka, magabata da suka wuce, manyan malamai su wanda Allah suka wuce, su Imam na Malik, su Imam Ahmad, wanda hadisai gidansu ne kuma sun san wani hadisi, ba wani hadisi ya ɓoye masu ba ne. Da suka ce da wannan hadisin kuma wani aiki ake yi. Kar ka zo kawai mangana ƙwaya ɗaya na wani malami ka makale shi kuma ka hana al'umman da yanzu mutuwa kamar kajin gona ne. Ka tausaya masu su wani abu alheri wanda zai masa amfana a cikin wannan rana kuma alheri. Ka hana yin azumin Arafa da fahimtar da kake da shi, baka tuntubi magabata da manyan malamai yadda suka fahimci hadisin ba, ai baka kyauta ba. A saya mun yadda duk hadisi ya tabbata wajen manzon Allah ba gya. To amma kaddara hadisi ya tabbata ake fassara shi. So nawa ne hadisi manzon Allah da kansa wani sahabi aiki saɓani abin da ya fahimci hadisi a gyara masa. To ka gyara hadisi, fahimta hadisi ina buƙatar tambaya. Shi sa saboda haka idan Allah saya kar a wahar da gama gari mutane da jama'a da wanda ba san abin da ake ba, a hana su wannan aiki alherin da ke akwai. Kusan wannan aikin alherin a cikin wannan ranakun za a iya yin azumi, ba wanda ya faranta maka, amma za ka iya yi. Amma na ranar Arafa manzan Allah ya ƙarfafa mana yin azumi Arafa, kuma ya faɗa mana ladan da duk mumini da ya ji wannan zai ƙoƙarin gan cewa ya yi wannan azumi. Shi ka zo ka hana da wani hadisi ya hadisi Hassan. To in hadisi Hassan an yadda sallama musallam jadalan, to amma ya malamai suka fassara abubuwan. Ya yi alhamdulillah, ilimi ke tabbatar da fahimta. Duk ibada da aka baka umarni a yi ko a hana ka yi, sababi kan sa wannan hani ko wannan umarni ikau. A cikinsa azumi Asabar da ko azumin Juma'a yana ciki, wanda manzo Allah ya yi shi aikace kuma ba so ɗaya ba so biyu ba. Kaddara hadisin ya tabbata. Shi ka koma, shin Asabar da aka hana shi na hadisi tatawu'in da aka ce kar mutum doki rana Asabar shi kada ya azumi. To amma sababi kan zo e kau da wannan hanin yin azumi. Sha yi azumi nafila Asabar kuma ba farilla ba ne, nafila ne. Nafilan da aka hana dai sababi ya zo ya sa ya baka dama kai azumi nafila Asabar. Shine duk wanda ya azumi ranar Juma'a babu lele ya azumi ranar Asabar, nafila ne. Sababin ya azumin Juma'a shi ya baka dama kai nafila a ran. Ashe sababi ikan kau da wani umarni da akwai ko nahi da akwai. To ka zo ka biyo dokokin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke tafiya da hukumce hukumcensa. Daya kenan. Don haka sababi azumin da ka yi shi Juma'a waye gari Asabar ka yi shi ba farilla ba ne, ba shi da alaka da farilla, nafila ne. Ashe nafila yin sa ba haram ba ne, sababi kan sa a yi shi. To shi manzo Allah ya kwaɗaita da al'ummansa cewa azumi Arafa za a gafarta mutum laifuka da ladan da babu insa ranakun Arafan ba. Wannan ranakun 10 sun fi ranakun 10 ƙarshen Ramadan. Azumi Arafa shi ka ce mutum kare yi. Ba ka gani wani sababi ne, sababi ne mai girma, sababi mai girma. Ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi hana yin azumi ranar Juma'a ba, amma sahabai sun san da wannan. Amma ranar Juma'a da ya dace da Arafa, Su da kansu suna sama manzo Allah azumin ne, suna ganin ba nahayi ba ne, wannan nahayi ba zai shafi ranar juma'an ba. Shi suka ce azumi ya yi, suka tura masa no, suka gan ya sha, kuma shan da ya yi ya nuna cewa shi na sai Arfa ne. Amma al'umman da ya ba da umarni kafin wannan ranar bai warware wannan abun ba. Manzan da bai warware wannan hukunci cewa ai da azumin ya dace juma'a Arfa kar a yi shi. Sahabai kuma sun san wannan ajisan, don ba mutum da ya ba mutum biyu ba ne. Turawa ka ce ai ranar da azumi ke yi ranar juma'a ne kuma ranar Arfa ne. Sun san cewa ya kwaɗe ta da su yin azumi Arafa, sababi ne sa ya zai azumi Arafa. To saboda haka duba yin da malamai suke tafiya da karatuka zai maka amfana. Watan Shaban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in watan Shaban ya kai ƙarshe kar wani azumi, musamman ranakun shakku na duba wata. Shi manzo Allah ya ce amma duk wanda ya saba yin azumi, kaga nahayi aka yi, wanda ya saba yin azumi nafila ya ci gaba da yin sa, sababi ne sa. To azumi Arafa shi ma sababi ne na samun lada wanda zai kauce waɗannan azumi cikin wannan ranakun, sababi ne wanda zai kauce wannan abu, sababi zai kauce wannan abu ba iyaka, wanda za a kai awa 2 ana kawo abin nan. Manzo Allah ya hana yin sallah asuba, yin nafila bayan sallah asuba, amma ya ce duk wanda ya yi tawafi kara hana shi yin nafila bayan tawafi. Saboda me? Sababin tawafi, sababin da za a yi nafila saboda tawafin da ka yi. Haka ne a yamu bi kwana azumi kwana 13, 14, 15, ba mahalukin da ya ce ruwaito a jisi cewa wani azumi ya taba dace Asabar a yamu bi an sallaka shi. A tun da Allah ya haci uban, tun da manzo Allah ba da ya kwadaita da al'ummansa cewa azumi kwana 13 da 14 da 15 azumi ne ka yi shi tanka ka azumi shekara. Sahabai sun yi shi, tabi'ai sun yi shi, manyan malamai sun yi shi, ba taɓa ruwaito a jisi ko da'ifi cewa dace da Asabar an bar shi ba. Shi ka kwasu wancan umuman da kake da shi na hadisi mun kare waje Imam Ahmad ba. Kana da abin da zaka ce ayyamu bi yanzu kana so ayyamu kwanakin kwana 13 ya dace da ranar Asabar ko ya dace ranar Juma'a, ko ya ce kar ka yi shi, sababi ne kuma yi shi an faɗe shi. Shi dai ka duk wancan hadisin da malamai su inkarinsa ka ce ai sha an bashi wancan aji, a'a ai za su ga waye ne ya sa, waye ne ya ce ayyamu biyu ana sallaka wani Asabar ko Lahadi, kuma kullu sha Asabar an sha yi Lahadi sha yi Juma'a, kuma zai iya dace Juma'a a ciki, zai iya dace a ciki, zai iya dace Asabar ciki. To akan mene za a ce ba za a yi ba? Ai za jama'a ai hankali. Saboda haka abubuwa asbab suna na da yawa. Saka wanda zai azumin sa yi, wanda bai gan bai zai ba kare hana yan wasa. Allah ya samu dace. Wanda ta tambaya cewa ko hadisin da ya inganta ce manzo Allah ya ce a ringa karanta zuwa kan al'aura yara don kar su yi zina, wannan ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne. Ka jinjina ma manzon Allah magana da bai tabbata ba, an saci wannan kaulin, ba hadisi ba ne. Bai kamata ki faɗi wannan ce manzon Allah ne ce ba, ba hadisi ba ne. Addu'a za a yi addu'a ma ya ce Allah shirye su, amma ko addu'an da za ta tufa ma gaban yara cewa kar su yi zina, wannan magana ce. Aslan Allah bai kallafa ma yara ma umarni yi ko bari ba. Saraka nisanci wannan kaulin, Allah ya samu dace.